Na rantse da Alkur'ani na ma miƙe tsaye. Ciki da wajen Afirka babu maroƙi ko kuma mawaƙi wanda ya kyauta Shata, na rantse da Alkur'ani mai tsarki. Ni a wurina, wallahi summa tallahi, duk abin da ake yi na batun ɗaukaka ta sara ba ni ma saurare, saboda da aka yi siyasa ba yanzu ba.
Ina farfesa?
Kuma shi Rarara Dangane da aka ce za ka rubuta waƙa ko kuma ne rubuta ka saya kai kira min kai mamin ka shiga studio ka faɗi, wallahi ni a wurina kai ba mawaƙi ba ne.
Farfesa.
Ni magana ta ba ta a ɓangaren Bahaushe, ni magana ta tana a ɓangaren wannan malami.
Kana da minti 2.
Abin da nake cewa, Malam Ado Ahmed, ka ce shugaba Tinubu ya miƙe saboda wai ga wannan yaro ya shigo Rarara. Ah, to ai ɗan siyasa ne na wannan zamani, kuma shi jama'a yake nema. Shata a Kano gidan Ira sarkin malamai. Audu Wazirin ɗan duniya yake gama ne ce ya ga abin al'ajabi wanda bai taɓa ganin irin shi ba. Ya shiga falo ya tadda Muhammad Usman, shugaban ƙasar Nijar mai ci a lokacin, ga sojoji ga kowa suna tsare da shi, wallahi yana zuba ma Shata abinci da kuma naman kaza a cikin kwano. Shugaban ƙasa mai ci na Nijar, Audu Wazirin ɗan duniya ce mana ya yi mamaki, ba zai ƙara mamaki ba a duniya kamar yadda ya ga Shata kalmar shi ƙahu, ga Muhammad Usman shugaban Nijar mai ci yana zuba mai naman kaza da abinci yana ci. 1963 shugaban ƙasar Egypt Gamal Abdul Nasir ya zo Najeriya. Wallahi da ya gama taro a Kaduna da aka yi daba, sai ya ce ma Sardauna, don Allah dan Annabi, na zo da two motions, two obligations. Na ɗaya, na zo Najeriya don ziyara. Na biyu, babban abin da ya ƙara kawo, don Allah akwai wani great Hausa singer da ake kira wai Shata. Ni dai Balarabe ne, ba ni sauraron abin da ake cewa a Hausa, amma don Allah ni kawai ganin shi nake so in yi hankali na ya kwanta. Ya ce to ka koma Lagos, za mu aiko maka da shi. 63.
Begen shi ya riƙa yi kenan.
Haka aka aika mai da Shata ta Lagos, suka yi hira, ya ɗauki kuɗi ya bashi. 70 da ya rasu sai mai waƙa Allah ji kan Jamal Abdul na. Wato 77 an yi Festac. Festac 1977, lokacin da shugaban ƙasa Ahmadu Ahidjo ya zo Najeriya. Da ya gama komi a Kaduna, wannan Kadi Fest da aka yi, sai ya ce zai koma Lagos, amma sarkin Daura Bashar, ga assignment, ka tabbatar da ban koma Kamaru a sai ka aika mana Shata mun hira da shi. Wallahi haka aka aika da Shata, ya je ya same shi a hotel a Lagos, suka yi kwana 2 suna hira. Wato abin da na fahimci abin Bahaushe, na fahimci, I am sorry to say, kai ɗan yau ne kuma a ina zuwa, kuma karatun da kake na digiri na biyu kana rubutu ne akan wani ɓangare da ya shahi waƙoƙin su Rarara, amma baka san abin da ke kan hidimar Shata ba. Kuma Alhaji Ado Ahmed, Shata, billahi lazi la ilaha illa huwa, bai iya lissafa maka mutumin da ya kai maka a rayuwa ta duniyan nan. Duk abin da Shata samu wallahi na kyauta ne, ciki da wajen Afirka. Na rantse da Alkur'ani na ma miƙe tsaye. Ciki da wajen Afirka babu maroƙi ko kuma mawaƙi wanda ya kyauta Shata, na rantse da Alkur'ani mai tsarki. Kyauta a duniya, Shata ya maka kyauta, ya baka kujerar maka, ya maka aure, ya baka gida, ya baka mota. Ba a taɓa mawaƙi mai kyauta Shata ba, billahi la ilaha illa. 1970 kadai ya kai mutum 20 maka.
Zauna farfesa, zauna farfesa.
1970 mutum 20 Shata kai maka. Kai, labarin bai karewa.
Ina farfesa?
Sai dai littahi na mai shahi 887, idan an tashi littahi na duk labari na. Amma 'yan siyasar yau, ni a wurina, wallahi sun matallahi, duk abin da ake yi na batun ɗaukaka ta sara ba ni ma saurare, saboda da ake siyasa ba yanzu ba.
Ina farfesa?
Kuma shi Rarara dangane da aka ce za ka rubuta waƙa ko kuma ne rubuta ka saya kai kira min kai mamin ka shiga studio ka faɗi, wallahi ni a wurina kai ba mawaƙi ba ne.
Farfesa. Farfesa, ga tambaya kwara guda kafin in ga Alhaji Ado. A'a, kai ne zan ma tambaya. Ai akwai taron da aka yi Kaduna, nan aka dace kowane mawaki aka hana shi shiga hashatan lokacin Sardauna.
1959 Shata an ce ya zagi Sardauna. Na ma fahimci tambayi. Shata ya zagi Sardauna. Saboda hira aka yi a rediyon amfani na Nijar Niamey 59, aka wanki hira aka maido ta ga sarakuna namu na NPC, tun dama duk sarki a arewacin Najeriya dan NPC ne. Jam'iyyar Sardauna ko ka yi ta, either you go or you perish.
Wato tilas aka yi musu kenan lokacin.
Or you get perish. Shata dole ya bar Kano ba ji ba arziki. Sarkin Kano Sanusi ya kira shi ya ce to hirar da kai rediyon amfani Da ka zagi Sardauna, ka ce wai wani banza wohi, wai ya hi Sardauna, wato Jibbo Bukari mai neman takarar shugabancin ƙasar Nijar 59 ya hi Sardauna daraja. To wannan daraja da ka ambata an yi Sardauna, an wanke faifanta kuma an turo Najeriya, kuma an sa gidajen rediyo kowa ya ji. Yaya kake ji ga ka ga mai girma Sardauna ko haɗu a cikin birnin Kano? Sardauna ce kuma Kano ce. Sardauna ne fa kuma Kano ne, Kano ce. Sai Shata unknowingly sai ya kama zuwa, sai Sarkin Kano Sanusi, su kaɗai ne a cikin halo, sai ce ba zuwa za ka yi ba, sai ce ba komi, za mu gyara magana, saboda zai kawo ziyara wata matsayi, kuma in ya zo ziyara aiki zai zo shi mai girma Sardauna, kuma kwana 5 zai a Kano. Kaka kake ji ku haɗu ga ka gashi a cikin birnin Kano? Shata sai jibi kaf kaf kaf, sai ce a ba jibi za ka yi ba, amma bari za mu gyara magana, ba komi. To duk inda ka ji Bahaushe ya ce ba komi, ba komi shine ma dawakin mugun abu, in ji ba kai Bahaushe. Ba komi ita ce ma dawakin mugun. Duk inda ka ji an ce ba komi, to bala'i na nan tahe. To yana Guru, mata ne kuɗin abincinsu suka ƙare. Dama shi Shata al'ada shi mata ne, mata shi ba ta ci mai bashi.
A takaita, farfesa, za mu tai gaba.
Suka te Guru, suka ce to kuɗin abinci sun ƙare. Ya ce ai ba mata abinci ba, sai dai a je a ɗauko mota doki ɗan Karoni, babban ubangidan shi ɗan Kamasho, ya yi mai waƙa ta kai sama da 30, amma ba da aka ɗauka da a lokacin ba rediyo da garmaho. Sai ya turo su, aka zo aka ɗauki kayan Shata kaf daga Kano, ko allura ba a bari ba. A Prof Shamsuddini, ko allura ba a bari ba, aka kwashe kakaf, sai aka tai Musawa. To sai da Shata shekara 3 bai zuwa Kano, sai dai raɓe-raɓe a gidajen magulguji da kuma Fulani, wato gidajen magulguji da kuma rugagen Fulani yana waƙa. Ran nan kwaram Sardauna ya kai ziyara aiki a Ingila da Indiya da kuma Pakistan, ya yi aikin umara, amma ana sa ran ranar Friday zai sauka, 1962 October zai sauka hilin jirgi na Kaduna. To sai runtun makaɗin Shata da shi da Bature sarkin magana suka ce to za mu je mu ɗauko Shata a gama wannan yama ɗiɗi, duk ma bala'in da za a yi a yi, mu je mu kai shi wajen mai girma Sardauna. Suka taho Musawa, suka tadda Shata bai nan. Suka je Matazu, suka tadda bai nan. Sai wani mutum ya ce yana nan gidan gonar shi na Matazu. Suka je suka yi ta hama da shi tun ƙarfe 11 suke ta lallashin Shata, ba su samu kanshi ba sai ƙarfe 5. Saboda I am sorry to say, gaskiya Shata matsoraci ne. I am sorry to say, dan ni kan gaskiya ta nike, yana da tsoro ƙwarai da gaske.
A takaita, farfesa.
Sai suka ce to komai ta bunzuma bunzum, ka zo mu tafi Kaduna a kashe wannan yama ɗiɗi. Suka ɗauki Shata aka ta tarba Sardauna. Shi kuma Sardauna shekara 3 bai ga Shata ba, amma riga ma an yi kotun iyaka tsakanin shi da shi, an ce ai ya zage shi, ya ci mutuncin shi saboda wani Jibbo Bukari da kuma Jauri Hammani a can Nijar. A'a, to bari ka ji martaba irin ta Shata. Yana sauka daga jirgi sai ga layi guda sarakuna na arewa. Sarki Musulmi Garba na uku shine na farko, suka gaisa, ya bi su tab gaba ɗaya. Yana juyowa sai ministoci na cabinet ɗin shi. Yana gaisa da Bashar, ya gaisa da Aliyu Makaman Bidda, ya gaisa da shi wannan Shehu Musa Yar'adua, sannan shi ne minista na Lagos Affairs. Ya gama gaisa da, yana waigowa kan makaɗa da waƙa sun yi layi, kan a iso kan shi kuma Ɗan Ƙwairo shine na farko. To ran na aka horoto Shata dawo gidan Sardauna. Kadiba martaba da ɗaukaka da baiwa irin ta Shata. Kai da aka maido karan nan saboda karambani, me ya kai na kaje ka tsaya gaban Ɗan Ƙwairo? Ɗan Ƙwairo shine na farko, shine first profile mawaƙi na Sardauna, amma ranar sai ga Shata shine gaba. A an ɗauka cewa cin mutunci zai zo da gaba. A'a, Sardauna na zuwa kawai yana miƙa, sai miƙa ma Shata hannu, sai ce Shata na, sai ce ranka daɗe, ni ne. Shata na, ya ce ni ne, har sau uku. Sai ce kwanakin baya an ce ka je Nijar, ka yi wasu maganganu masu kama da zagi na. Sai ce i haka aka ce ranka daɗe. Sai ce da Allah rabu da su, wannan magana banza ce da 'ya'yan iska. Ya ce dakata ka ji, nan ba wurin tarba Sardauna ba ce, ka same ni gida ƙarfe 9. Yana yaga sai ce ma protocols da 'yan sanda, sai 'yan doka, sai ce Shata kaɗai na ce zo, bakin iya kashi shi da mutane a gida ya taya ni murna. Yana sakin hannun Shata sai Ɗan Ƙwairo miƙa hannu, sai ya goce hannun shi. Bai gaisa da kowa ba, da Shata kaɗai gaisa. Ya tafi shiga mota. 9 na dare makaɗa da maƙa su Ahmadu mai kukuma, ɗan Saraki mai kukuma, su wannan Hama mai kukuma, duka sai suka je gidan Sardauna. 9 na dare sai aka leko, sai aka ce ai Shatan kaɗai aka ce ya shigo da shi da mutanen shi. Su tara suka shiga, aka yi waƙa ta minti 60, awa 1. To a cikin waƙoƙi sai ce ga magana guda uku za ni gaya maka. Na farko, ina tausanka da abokan gaba ka sun yawa. Na biyu, ina ƙaunaka dan kakanka Shehu Ɗan Hodo. Na uku, ina tsoronka dan duniya ta kuce amuto. Yana faɗin wannan saboda shi sarauta ke gare shi. Yana miƙa sai ya buga babbar riga ta, sai ya faɗa cikin abu nan. Shata ya faɗi mashi magana da ta yi daidai da shi.
Kuma inda shi talaka ne zai miƙe kama rawa. To tunda ba talaka bane, sai ya haƙura, sai aka shiga.
Mun gode.
Amma duk abin da aka yi alƙawarin za a ba Shata, sai da aka ɗauka aka miƙa mashi.
Mun gode.
Wato ɗaukakar Shata ba is uncountable, ba a iya lissafa ta.
Mun gode, Farfesa.